Naira miliyan 200 kotu ta bayar da belin Omoyele Sowore. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin ɗan gwagwarmaya Omoyele Sowore kan kuɗi naira miliyan 200 yayin da ake ci gaba da shari'ar da ake yi masa ta zargin taɓa darajar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Mai shari'a Muhammad Umar ne ya yanke hukuncin, inda kotun ta gindaya sharaɗin gabatar da mutane biyu da za su tsaya masa kafin sakin shi, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta TVC ta rawaito. Kotun ta ce ɗaya daga cikin waɗanda za su tsaya masa dole ne ya kasance sarki ko shugaban gargajiya daga yankin da Sowore ya fito, yayin da ɗayan kuma dole ya kasance ya mallaki kadara a babban birnin tarayyar Abuja. Haka zalika, kotun ta umarci Sowore da ya miƙa fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye ga magatakardar kotu a matsayin wani ɓangare na sharuɗan bayar da belinsa. Sai dai lauyansa ya bayyana cewa fasfo ɗin yana hannun ofishin jakadancin Amurka da ke Legas, kuma har sai Sowore ya je da kansa kafin a karɓo shi. Lauyan ya kuma roƙi kotun da ta sake shi domin ya samu damar cika sharuɗan belin, yana mai tabbatar da cewa zai bi duk abin da kotun ta gindaya. Kotun ta ce ta yi la'akari da yadda Sowore ya riƙa halartar shari'ar da kansa ba tare da an kama shi ba, sannan ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 6 ga watan Yulin 2026. DW Hausa, Maimun Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.